أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا منية مني إليك يا رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, na ƙara dawowa musamman daga ‘yan uwa. ‘Yan uwa, kuna ko kai ne mai gida kana da yaro ko ɗan uwa an rasa ina yake kuma ana so a gan shi, ko kuma yana waje kaza kuna so ku same shi, ko kuma ya dawo wajen da yake. A'a, yarinya ce da kai ta gudu ta bar gida an rasa ina take, ko kuma dai da sauransu dai yaro ne ya ɓata ko dai ko abu nan dai insha Allahu ‘yan uwa in an yi wannan kiranye ne. In an yi wannan cikin yardar Ubangiji aka yi wannan kiranyen, to wallahi na yankan shakku ne. Eh, na yankan shakku ne ‘yan uwa. Wannan aiki ne na Jauharatul Kamal. Eh, na aiki ne na Jauharatul Kamal. Eh, ana samo carbi mai guda 100 ake so a yi aikin da shi. In aka samo carbi mai guda 100 insha Allahu nan za a abunan ɗin shi. Za a samo wannan turaren na Binta Sudan. Za a shafa jikin carbin cikin yardar Ubangiji aka shafa jikin carbin. Za ka shafa shi kuma a jikinka lokacin da za ka zo. To carbin idan dai an soma aikin da shi lokacin da ka gama Jauharatul Kamal ana so dai a rana ka karanta ta sau 34. Idan ka karanta ta sau 34 shi ga wannan takardar salatin nan na jikin wannan takarda da kuke gani shine za ku karanta bayan kun yi wannan. Duk wannan in kai ƙafa ɗaya ka karanta wannan za ka ce Allah duk yadda wanne yake ko wance ko wane, to Allah ka dawo mana shi cikin farin ciki da walwala ba tare da ya sha wahala kaza dai. Sai ka yi. Kullum za a yi, kullum za ka yi, kullum za ka yi wannan tsawon kwana 7. To insha Allahu in kana da ƙarfin mustajaba ma kafin kwana 7 cikin yardar Ubangiji Allah zai bayyana maku wanda kuke so ku ya dawo ɗin. Kuma sannan shi carbin ba a so idan ka gama aikin ka lanƙaye shi, lanƙaye shi ake za a samu ƙusa dai a kafe. Eh, idan an gama aikin sai a lanƙaye shi. Washe gari in an zo sai a ɗauko shi. Kamar yadda aka yi na wannan na farko haka za a dinga yi har tsawon kwana 3 ɗin insha Allahu. Eh, ‘yan uwa insha Allahu ku ci gaba da bibiyar mu kuma ku dinga yi mana sharing cikin yardar Ubangiji. Eh, izinin yin aiki da wannan shine ka yi mana sharing don al'ummar Annabi.